Na saka kalikina mai ban iko zana zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon.
To ma sauraron wannan shiri, a gafarce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa a wani sabon shirin na wannan rayuwa. A wannan babban zaure, shirin da muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba, shiri bulaliyar kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah, dukkanin abin da ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Tsanani na rayuwa, Ubangiji ka kawo mana ɗauki da mafita. Ka taimaki wannan shiri da wannan tasha. Allah ka ba mu iko da juriya da jajircewa na ganin mun ci gaba da kawo muku wannan shiri cikin aminci da karamci. Masu sauraron wannan shiri mai albarka a wannan babban zaure, kamar yadda aka sani, Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna, Universal Taku, Baby Nice da kuma wato abokin tiritiri Baba Mai Kaji. Barka da sauka, tiritiri.
To, Tijjani Albin da ke yake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, kuma kamar yadda aka sani dai kullum na kan faɗe, shi wannan shiri shiri ne da wannan hukuma mai albarka ta gudanarwa take ɗaukar nauyin kawowa. Kuma Tijjani, babu abin da za mu ce da hukumomin wannan gida sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda abin da zai baka mamaki shine irin yadda ake kashe kuɗin gurin tsara shirye-shirye da ake yin su. Wasu akwai manyan shirye-shirye da muke a wannan tasha wanda suna cin kuɗi da yawa, wanda kullum nake ta magana cewa Allah ya kawo wani sanadi ko wasu manyan attajirai masu kuɗin garin nan su ɗauki nauyin waɗannan shirye-shirye namu. Dalili ko saboda shirye-shirye ne wanda suke amfanar da al'umma kai tsaye, shirye-shirye ne waɗanda suke jan hankali akan abubuwan da suke faruwa na yanzu yanzu, wanda kuma alhamdulillah ana samun ci gaba. Domin dalilin wannan shiri akwai abubuwa da yawa da al'umma suka samu. Akwai mata ma da ta kira ni a satin nan da ya gabata, ce ita a wannan shirin ne gabaki ɗaya ya gyara rayuwarta, ya seta. Ta ce akwai abubuwa da take wanda ita a tunaninta ba komai ba ne, amma dalilin zuwa a tattauna, a kira manyan malamai, a fito da maslaha, a tattauna, laifi ne ya kamata a fito da shi, in gaskiya ce a faɗe ta, ko da za ta yi wa mutum ba daɗi, amma dai a faɗa saboda kowa ya san cewa abin nan ba abu ne mai kyau kuma a gyara. To alhamdulillah wannan shiri bi yayi wannan, kuma al'umma suna ta ci gaba. Sannan abin da zai baka jin daɗi shine a baba, zaka ga cewa yawanci a cikin wannan shiri ɗin mutane da yawa zaka ga su kansu dalilin wannan shiri akwai gudunmawa da yawa da suke badawa. Gudunmawa shine zaka ga mutum ya rubuto cewa ya kamata an ta Asma'u a tattauna akan batu kaza. Kuma sai kaga idan muka zo misali muka tattauna akan batu kaza din, sai kaga abu ne wanda yake mai amfani, mai matuƙar girma.
Sai kiga mu kanmu ma ba mu hango shi ba ma.
To ai shine daman daɗin ita wannan makaranta, abin da ma baka sani ba Ko kake tunanin cewa ba lalle ai magana sa ba, ko kuma ba laifi ba ne, dan akwai da yawa mutane da suke aikata abubuwa sai su tunanin ba laifi ba ne ba, wanda kuma a haka aka sai ya zama laifi, sai kaga ya zo ya matsa hazo, ana ta abubuwa, musamman zamantakewar mu. Kullun a zamantakewar mun ka gan ka kasa shirin nan kaso 100, zaka ga kaso 90 na abin da ya shafi zamantakewar mu ne.
Sosai kam.
Ita ce akan gaba, ita ce dama, kuma ita ta haɗa mu, kuma ita ce ake samun saɓani, kuma ita ce take gurɓacewa. To hakan yake sa a zo a zauna a haɗu gabaki ɗaya a gyaggyara a ga ina ya kamata a samu matsala.
Sosai kan. Wani abin ma in kika duba za ki ga cewar yanayi wani kamar da kika faɗa, wani sai ya ma ji abin ko kuma ma bai jin ba, wani ne zai ji, sai ji da shi ya ce kaga ina lokacin da muka yi matsala kaza ta faru da kaza, wallahi ka ji abin nan inda a gidan rediyo kaza, wallahi a kaina aka yi wannan abin.
yadda ka san
To shikenan kuma wannan shi kuma sai ya ce a ina ne, sai ya ce ai kaza. To daga wannan shi ma kin ga ya zama ɗalibi kuma ya zama ɗan makaranta. To a wannan lokacin sai ma ya samu ma ya bamu, ya zo da kansa. A saba akwai wanda suka taso takanas ta Kano, suka zo suka ba da shawara, suka ce guri kaza ga kaza abin da ya kamata a yi, ga kuma a gyara kuma.
a gyara kuma Yanzu akwai abin alfahari, akwai shirye-shirye da muka tattauna a wannan tasha a wannan lokaci, irin kai wannan lokaci.
Na'am.
Abin da zai baka mamaki, hatta gwamnati ta ji sai da ta magance. Ba zan taɓa manta ba maganar da muka yi akan masu bayan gida a waje.
Sosai kan.
Ai kaga har ƙungiya aka yi da kwamiti aka yi na ganin an tsaftace wannan abin, wannan abin alfahari ne, alhamdulillah.
Haka ne.
Sannan akwai wani batu shi ma da muka taɓa tattaunawa shi ma da daɗewa ya shafi har ilimi ma.
na tsaro
Shi ma akwai wasu guraren, wasu ƙananan hukumomin da suka ɗauki mataki akan wannan.
Haka ne.
Kaga wannan shi ma abin alfahari ne. Sannan akwai guri da na je, wani babban mutum da muka yi magana da shi yake ce min wallahi, da muka gaisa sai nake dan tsuguna haka nake gaishe shi, na zauna ce ina, sai tashi ya ban kujera sai ce ai ke mai daraja ce, mai girma, ki zo ki zauna a nan. To abin nan ya mun daɗi saboda taro ne aka yi na mutane da yawa. Yace saboda akwai abubuwan da ya taba ji na faɗe shi wanda shi tunaninsa da hankalinsa bai taba kawa akan wannan, bai ce wannan abin ya ba shi gudunmuwa sosai, shi isa yake ganin daraja ta da girma na.
Haka ne.
Yace shi isa yace kujera ta ita zaki zauna. Nace a ran kai daɗe, ai ba sai na zauna a kujera ba. Wannan abin yayi mun daɗi saboda ai kaga dalilin tattaunawar da ake yi ce, kaga ta ka irin wannan abun dole mutum zai ji daɗi cewa ga wani abu da aka zo aka tattauna har ya sa mutum ya ji daɗi ya ɗaukake ka.
Kuma kana gani babban mutum. Kuma Asma'u, akwai wani shi ne shi ma dai akan wannan shirin wanda kusan wannan abin shi ma ya mutukar ni ma faranta min rai. Abin da aka kai na wata yar uwa baki manta ba, wanda suka kai da yar uwata jinin su ɗaya, wanda suka shekara kusan na gaban nan.
Eh, a ce a wannan shiri shi ma fa ya zo wanda muka yi akan gaba, za mu ma dawo da shi nan gaba kaɗan saboda abubuwan suna ɗan ƙara ƙara ruruwa na abin da ya shafi gaba, kuma ya kamata sannan al'umma da yawa kwanan nan ma mun haɗu da mutane suna ta godiya suna murna akan addu'o'i To ai daman addu'o'i ai su suke tsaye da duniyar ma baki ɗaya.
da ake
Kuma abin da ya kamata kenan, tunda muna son mu samu alkhairi da albarka a cikin abin da muke, ya kamata mu lulluɓe abubuwan da addu'o'i yadda za a samu Kasa akwai mutumin da ya aiko daga can garin Ogoma, zan ce daga Lagos.
waraka.
Shi kawai ya zo ne kawai saboda ya ga ya ake gudanar da addu'o'in nan. Har bidiyo akwai shi kansa shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu ya taba turo min cewa da Allah yana so in rubuta masa wannan addu'o'i saboda akwai wani mutumi da yake nema
yake bibiyar
yake nema. To wannan abubuwan wallahi ina jin daɗin su, Tijjani, kuma ina alfahari. Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na gabatar da wannan shirye-shirye. Wannan kenan. A wani abu ne ya faru gaskiya, ka san koyaushe mukan duba abubuwan da suke faruwa Mu yi magana akai.
Haka ne. Ko da wani abu ma ya wuce.
Na'am, akwai baiwar Allah ta same ni ranar Juma'a da ta gabata. Wato ta gaya min wani abu da ya daure min kai, ya gigita ni, ya kuma sa ni cikin tunani. Na ce lallai lallai idan na zo wannan teburi mai albarka, wannan babban zaure, za mu tattauna saboda a ƙara jan hankali a jakunan al'umma. Wato abin da ta gaya min shine aure suka yi suka rabu da mijin. Kuma kai ka sani, na sani, masu sauraro sun sani, amma ba sani ba akwai waɗanda suka sani. Abin da zai baka bakin ciki da takaici shine zaka ga an yi rabuwar aure, amma abin takaici shine sun zo kuma tsakanin miji da matan suna keɓewa, suna wani irin zama wanda ba na aure ba.
Wanda sai a je a zaga wani gurin.
Yau sai a je a samu matsala. Kun ki zaman aure kuma kun zo kuna makale da juna.
Kuma kun ki kuma da kanku.
Sai ka kasa gane wanne wannan ɗayan biyu da kuka ga an yi auren kisan wuta da suke ta yi yanzu. Zaka ga mace an yi aure, namiji ya sauri ya saki uku, sai ka ga wai daga wajen namijin ne wai zai turo mata wani. Sai ai aure, in aka yi aure kwana ɗaya kwana biyu sai ka ji wai an yi saki. Duk wanda ya aure a irin haka ya ce wai bare ya aure da niyyar ya ba aure bane. Da wai kai aure da niyyar akwai wani lokaci da ka ka'idance wai za a raba shi. Aure ana yin shi ne har abada.
Sosai kam.
Ba wani wanda yake so ya zo ya aure a ce wai yau mutum ya yi aure kuma yana so a rabu. Har ya wai ajiye wani deadline cewa na yi aure wannan shekara, shekara mai zuwa zan rabu. A ina aka taɓa yin? A wani addinin aka taɓa yi? Ko a addinin na Kiristanci babu irin wai ka ajiye wani wai lokaci, wai lokacin da za a rabu kenan.
Gaskiya dai. Za ka Sallamu mata iyalin naka.
Tunda ai ƙauna ce da so da wannan ya haɗa, barantana mu a addinin mu na musulunci. To waɗannan abubuwan suna faruwa.
Kwarai da gaske.
Ta yi mun bayani wanda abin ya bani mamaki. Shi ma'aikaci ne, ba a garin nan yake aiki ba. Kuma kaddara ta sa sun rabu, kuma yanayin rabuwar da suka yi ba wanda za su iya dawowa su zauna ba. Amma abin da zai baka mamaki, duk inda zai tafi da ita yake tafiya. Sannan sun yi rigima ma da mahaifiyarta, yanzu haka ta ce mun sun kai wajen shekara 1 da wani abu ko gidansu ba ta zuwa. Kuma dole iyayenta su je. Ya zaki rabu da miji, an san kin rabu da shi, ba aure tsakaninku.
Sanadiyar wannan
Ki tafi sannan ki tafi sai da kuka yi wajen wata 9 ne ko nawa ta ce min ba kwa tare.
Sannan kuma kuna koma kuna
Sannan wai sai daga nan wai sai da ta bayan fita gama idda ko na wai sannan sai ta koma wai zaman 'ya'ya take. Sannan su 'ya'yan da ake cewa ana zaman su, garin da suke ba gari ɗaya suke da ita ba.
da ita wannan ba, eh.
To wani zaman 'ya'ya ake yi?
Kawai dai can take tafiya dama kamar da ta riga ta faɗa.
Kawai gurin su take tafiya, gashi nan yana aiki, an samu mata ɗaki da komai da komai, a nan yake aiki tare Kuma ba matarsa bace ba.
Kuma tunda wani ya riga ya san kuma,
Kuma ta faɗa duk wani abu da miji ya kamata ko mata ta yi wa miji ko miji ya mata, ba abin da baya faruwa. Tsoron Allah ne ma ya sa ta zo ta bayyana abubuwan, ta ce irin wayannan abubuwan duk suna ta faruwa, ga sanan kuma dama ga sanan suna faruwa.
Abin ya Suna faruwa
Kuka ga mutum ya je auren ya mutu, ya ɗauke ta ya kama wani guri, sun je sun tafi wajen shaƙatawa Ko sun yi ba a zo an yi zaman auren ba kuma a rinka wannan zaman.
ne.
Waɗannan abubuwan gaskiya in dai ana ci gaba da gudanar da irin waɗannan abun, ba za mu zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ga ya kamata mu ɗauko batun nan mu tattauna da batun da ya shafi masu auren kisan wuta, a turo wani ya zo a ce ya yi aure. Shi ma ruwa yake yi.
Ko ita ta je ta tattara Ta je ta nemo mijin ita kuma.
Da wannan gan akwai wanda an sha ba su kuɗin ma in suka yi auren wallahi sai nan akwai wanda shi ma ya ce shi ya san bai ga wurin rabuwa ba, bai ga wanda ya sai raba shi da matarsa ba, kuma haka ya kamata.
Eh, sosai kan. Kuma Asma'u, da kike wannan maganan, gaskiya wannan abin ya riga ya zama ruwan dare gama duniya, wanda kusan abin da zai tayar miki da hankali, wallahi sai ki rantse kusan kamar ba mutanen wanda suke wannan abin kamar ba su da addini, addinin gaskiya, wato addinin musulunci, wanda in aka yi wannan abin kuma sai ki ce kamar Hausa Fulani a kamar garin Kano ko kuma wani guri a shafi arewacin Najeriya a ce ana aiwatar da irin wannan abin, sabanin da iyayenmu da kakanninmu, wanda in aka riga aka yi irin wani abu sai dai a ji abin daga nisan wani guri sai a ce amma ba a ƙasar nan aka yi wannan abin ba. To amma babban tashin hankali, Asma'u, wallahi wani abin in aka ji shi ko misali aka kwaɓa mutum shi wannan aka ce wannan abin za a aikata shi, a ce mai shirya fim ya shirya wannan abin, to wannan abin ba zai yiwu ba. To amma sai abin ya baki mamaki, suke kane me ya fa'ida wannan abin. Da farko dai za mu iya duba cewar kamar yadda aka riga aka faɗa, aka ce shi shedan a rayuwarsa a duniya ba abin da yake so ya ga ya lalata sama da abin da ya shafi harkar aure. To duk inda zai je ya ƙoƙari ya ga ya lalata, to zai yi. Su kuma misali ma'auratan, za ki ga mijin da farko bayo matar adalci, walau abin da ya shafi kulawa ta sutura, ciyarwa, lafiyarta da dai shauran wani abin. Zai ƙyale ta haka kawai ta tagarari. Wani abin wahalar ita ce da dai komai da komai. Wani abin ma za ta yi magana kuma zai bi ta da yadda zai zo ya same ta, wanda zai ci mutuncinta da abu da dai gashi nan dai mara daɗi zai ringa faruwa. To da zarar kuma shedan ya ɗora masa wannan kambun, yana murza masa wannan steering, yana furtawa ya sake ta, to kuma shikenan sai kuma wai junan sai soyayyan nan sai ta taso. Wacce soyayya ce take tasowa? Irin ta farko wacce kafin a yi auren zai ganta ce yana ƙaunata, zai ji misali ita ce kilkilatu ta fi kowa kyau, ko kuma mai ake cewa duk wani abu, ko da asa yana da wani wata iyalin, Asma'u, to zai ringa bi ta baya suna haɗuwa.
Ko a unguwa ko a wani abu makamancin wannan, ko kuma ya ɗauke ta ma ya kai ta wani gari, wanda kusan irin wannan abin ya faru har an je an samu akwai wanda aka wannan abin, aka zo aka samu juna biyu, aka zo hankali ya riga ya tashi na iyaye, da aka zo aka matsa mata.
Juna 10 ma za a iya samu.
Aka zo aka ce eh wallahi Asma'u, an ji tunanin ko misali irin ko akwai wanda suke zuwa ne daga baya, irin wannan abin ya faru da aka matsa mata, kuma bayan irin cin mutuncin da Asma'u yayi wa iyayenta a gaban mutane, an zo wannan sulhu. Wallahi wani ya ce da ya zo abin ma shi da dan uwansu da yake gaya mana labarin Asma'u irin wannan abu, ya ce kin ga da ya ɗauki babur irin jancen ɗin nan ne da shi, irin babur ɗin nan, ya ce da ya tashi ba irin da ya buga babur ya bule su da kura ba, su iyayen nata ba, ya tashi ya tafiyarsa. Amma daga baya Ta je ta musu wannan tukuicin.
amma sai ta musu wannan tukuicin.
To kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sai kiga cewar su kuma matan su ma da laifin su. Yayin da aka zo aka sami irin wannan abin, Asma'u, to kamata ya tabbatar da cewa duk wata alaka da za ta san ma ki ga inda yake ke nesanta na farko kenan.
Tunda ba auren.
Ba auren.
Tunda dama a ce misali akwai hanyar da zaki kome.
Kome. To ai Asma'u, yawanci irin wannan matsalar da ake samu, ai sai an yi wannan irin kamar saki ukun nan. A nan wannan matsalar take samuwa.
To me yasa ake yin uku?
Eh, wannan shedan ne ai. Lokacin in zuciya ta riga ta rufe. Yawwa.
Sai a dinga ƙoƙarin kare zuciya daga sharrin.
Ai ba a yanke fushi, me ake cewa, ba a yanke hukunci ana cikin fushi.
Kuma abin da nake ta gaya mana kullum, addu'o'i da nake ce mana ne, idan kana addu'o'i a rayuwa nan, malam ya zo fa ya gaya mana cewa mutane ba sa iya ɓata lokaci su ɗaga hannunsu su yi addu'a ga aurensu ko su yi wa matarsu cewa Allah ya mallaka min wance kaza, ina son ta, tana ƙaunata, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zuri'a ta gari, Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya mallaka min ita, dukkanin abin da yake nace mata da na ce kaza kafin na ce mata kaza. Ba komai ba ne idan ka mallaki matarka, ba komai ba ne idan kin mallaki mijinki, amma ta ina? Ta hanyar da ta dace. Hanyar da ta dace ko ita ce ta duk abin da ya sa ki na abin alheri ki masa, ke ma duk abin da take so misali kai ma kai mata. Misali ba wai irin mallakar da ki je gurin bokaye ba, ki ce imin wanke wanke, ki ce tsallaka nan, ki ce kaza, ki hana shi dangin yan uwansa da mahaifiyarsa, Nesanta su, ki ki yadda ki hada su, ki masa irin abubuwa.
ki nesanta su da su.
Ba irin wannan mallaka ba, mallaka ta tsantsar zamantakewar aure ta mutunci da amana, wadda kowa zai dinka jin magana kowa, ki ɗauke shi a matsayin shugaba, ya ɗauke ki ke ma a matsayin wadda yake misali yar uwarsa ce ke kuma ta jini, wadda zai jinka jin ki har cikin rai. Ni ina mamakin wasu matan da ba za su iya ƙoƙarin mazajen su rinka jin sa har cikin rayuwarsu, su kafa musu wani tarihin da duk inda suka je ba za su manta da su ba. Ya kamata baba, wannan rubutun da na yi, littafin nan da na rubuta, ina ga lokaci ya da ya kamata ka fito da shi ka rabawa 'yan makaranta, saboda abubuwan saboda abin sadaka ko
sai sun kawo sadaka ko saboda saboda yanda aka littafin nan, yanda aka bata lokaci, duk da ba za a ce bata lokaci ba, aka zauna aka kirkiro aka fitar da wannan abubuwan. Wato Asma'u, irin wannan abin zaki ga cewar ni kaina wannan littafin ai wani sa'i shi nake da ɗauka.
Wato anan kake hada har da abin da ya shafi ita kanta ɗakin gabas da wanda ake shirin an tayowa kenan, anan kake duk anan kake samun yan dabaru ke.
Eh, kalbi yake cewa ko.
Allah ya sa mu dace. Irin waɗannan abubuwan ka gane su suke sawa su zo su tattare su tattare lokaci ɗaya idan ana zamantakewar aure, ko sai kaga an yi wannan sakin. Kuma abin takaici, abin haushi, wannan sakin yin shi kawai ake. Kowa sai ka jo da kayi waya da shi kaza kaza, kwana ɗaya biyu kaga baka ganin mutum ko kun haɗu, ai mun rabu, bakin ciki, takaici. Kuma in ka ji ka an ce an rabu fit.
Kuma a sama kin san wani abu
fit ko da ma an yi ɗaya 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 ana ta raba kuma ke sana ko wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Ya kamata daga mazan har matan su fahimci wani abu. Duk kaddara da ta sa namiji ya fara sakin mace so ɗaya, to ya kamata ta yi babban darasi a rayuwarta.
Wallahi.
Ya kamata ta tsaya ta yi darasi babba a cikin rayuwa, saboda babu abu mafi tashin hankali da bakin ciki da takaici da kunci da ɗaci irin a ce kin yi aure mijinki ya fara sakinki.
Akwai tashin hankali.
Babu juriya da jajircewa da jin ƙauna da yakana da mutunci irin ki zauna a gidan mijinki duk wahala duk tsanani, ko da misali rayuwa ta kasance bai iya zama bai taba sakin ki ba. Wannan shine abin alfahari, shine wanda iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu suka yi a baya, wanda a yau mu kuma abin ya gagara a kankin kanmu.
Idan har saki ya tabbata tsakanin miji da mata, ko namiji ya saki matarsa ko ita a sake ta misali, tunda da mace ai ba ta sakin namiji, namiji ne yake da wannan. To dukkanin su duk wanda ya kai da kai da wanda aka yi wa, ya kamata ka tsaya tsayin daka. Ni a tunani na banda kaddara da tashin hankali da rikidewar zamani, ayin aka yi nan bai kamata a ƙara yi ba har tashin duniya, har sai Allah ya raba ku, ko ki mutu ko ya mutu. Abin da ya kamata aiki ne irin na iyaye, iyayen da kakanni kai zan ce ma da dan sai dai kakannin mu, dan wasu iyayen namu na zamanin yanzu ba su da haƙuri, su ma duk koyi ake da su ga sanan, sai dai Allah ya ba mu su na zamani.
Sosai kam.
Zaka ga ba fa rigima ce ba a yi ba, rigima ake ba ai kaɗan ba, amma bakin su bai isa ya saki ba, saboda ai ragamar gidan ma ba a hannunsu take ba, a hannun wani wan baba ko kaka ko baban yara a hannun take. Da haka bai isa ya kalli idansa a cikin gidan nan bai ɗauki takarda ko ya ci wai ki je na sake ki ko kuma fita ki ban man gida. Na akwai mutumin ma da wani zuwa da ne wani gida, ban ji daɗin zuwan da ne ba, daidai da lokacin da na tarar ana turo ta ana ta fita, yana ƙara saka mukulli yana kulle gidansa, babu abin tashin hankali, ɓacin rai. Ku auren soyayya ku ɓata lokaci kwana 100, baba kwana nawa kai ma kana zuwa zance baka kai fashi ba?
360.
360 kai ko ba fashi ba ruwa ba waye, duk tsanani sai ka je. To yanzu a 360 ɗin nan kuma misali mutum bai yi ba, a je a yi wannan soyayya, a zo a zauna, sannan wai namiji wai wanda kake so yake son ka, kuka yi rayuwa, wace rayuwa ce ta keɓancewa a ce wai ga namiji ka aure shi, kun zo gida ɗaya, ka baro cikin gidanku, ka zo kai da shi, tare za ku ci abinci, tare za ku yi bacci, tare za ku yi komai na rayuwa, ka miƙa rayuwa, ka miƙa raga masa, wai sai a waye gari wai mutum yana ce maka fita ki ban guri, fita, auren ki ba auren mutunci ba, ke ba ƴan mutunci ba ce. Kaga ya zo ana ke ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, yana ba zai haƙura ba, yana ƙara mukulli a gida. Wannan abu ba ƙaramin abun bakin ciki ba ne, ba ƙaramin abun tashin hankali ba ne. Kuma sai bayan an yi wannan sakin, wasu a dawo kuma shine zai zo ya zo gidanki ku yana rarrashi, duk da dai rigima takan iya faruwa cewa ko laifinta ne ko laifin ka ne, wata ba dai ko ma laifin wane ne dai, ana magana ne akan cancanta da rashin cancanta.
Wallahi.
To wai sai a da daga baya Tijjani, wai sai a da kuma a rinka wai bimbini, wai yana zuwa har ya nemi ki waya kina ɓoye wa iyayenki, kina fita har ki faɗa da mahaifiyarki da iyayenki, ki bar gida shekara 1.5, ki je ki bi shi, wai zaman ƴaƴa kike, zaman ƴaƴan da suna wani gari, ke kina wani gari, ki ji tsoron Ko ai ko ya zo ya ɗauke ki kurin tafiya wani guri.
Allah. Sai dai a je a tura musu. Gaskiya.
Wannan abun kunya ne, ƴaƴanku sai kuke cuta.
Wallahi.
Kowa san auren ku ya mutu, kowa san ba aure a tsakaninku, kuma kullum ana ganin ku. Idan gidan ku ya zo misali ko akan abin da ya shafi matsalolin ƴaƴa ko wani abu, wannan wani abu ne daban, amma ba ki ɗauke shi ba, ko kuma ya ɗauke ki ku tafi wani gurin.
Gaskiya.
Wannan abubuwan fa ba su da tsari, shi yasa ba za mu taɓa samun daidaito
da ake ta samun matsala a sama.
Kaga ƴaƴan ma sun fi ƙarfin iyayen.
Mana to ai
saboda ai sun ga abin da iyayen suke aikata ba abu mai kyau ba.
Kwarai da gaske, kuma sun riga sun sani duk yaro duk abin da za a yi a gabansa ko za a yi shaɓoye, ai wata ran sai ya gani, kuma duk abin da za a gani wannan abin ɗabi'a sai ta riga ta shiga zuciyarsa, zai ga wannan abin mai kyau ne ko ba mai kyau ba. Sai kika tuna min da wani abu guda ɗaya Asma'u, da kika ringa wannan magana zancen fita ɗin nan. Wallahi Asma'u, a lokacin da muna yara akwai gidan da muka shiga Asma'u. Muna shiga ashe rigima suke fafur tsakanin miji da mata. Asma'u yana magana zancen fita. Mun kin ga wannan kalmar ta fita ɗin nan, muna shigowa gida sai kawai sai basar da maganar nan, sai ce a yi zaman ki bara ni in je in karbo. Asma'u ba mu san wannan abin ba sai da muka dan tasa an zo ana yi wani magana, take cewa matar take cewa za ku iya tuna lokaci kaza da kuka zo kaza, tace shekara kusan sama da 20 Asma'u bata taba fitowa matan nan ƙofar gida ba. Tace amma wannan kalmar da ya mata na cewa ta fita ɗin nan, tace wallahi sai da ta gyara duk wata abu, sai da ta duba ta ga menene abin da ba ta so. Irin aure muka an je ɗaurin aure an zauna irin ta ne mana faɗa.
Kuma sauran saki ba shi bane ba.
Shine.
Ba shi bane, ba shine maslaha ba, tunda in kai sakin sai ka aura. To kuma in ka aura baka san wa zaka aura ba, sannan ke din ma in kin haƙura kin daina aure da shi, ko kina ta masa rashin ji, ko kina ta masa fitina, kin hana shi zaman lafiya har ya kai ga ya sake ki, wa zaki aura?
Gaskiya.
Wane ne zaki aura? Shine fa zaka ji ana cewa in ka ki sharan masallaci zaka yi ta kasuwa.
to zaka je
Dole ne, dole sai an samu ɗayan biyu. Idan ku har na san cewa ba zan share masallaci ba kuma zan tafi in share kasuwa, gara in zauna in ta share masallaci ina samun lada akan in tafi sharar kasuwa. To in ka kula da yanayin auren da ake haka fa ake yi, tunda in an yi aure yanzu dan Allah dan Annabi, banda zamani da juyewa da rashin haƙuri, Da rashin ta ido, ta ya za a ce a matan Hausawa, ba namiji ba, daman maza an saba samu tun a da irin masu aure su kiɗan nan alhazawa da waye, ya za a samu mace a ce ta yi aure tara ko 10? Ai aure bi kika yi ma ba a auren ki. Haka ne?
Sosai kam, ƙwarai da gaske.
Da can baya baya ni mama ta taɓa ganin cewa idan kika fiye aure ba wanda yake zuwa ya aure ki, sannan kuma sannan kuma za a ce wannan dangin ne wanda ta yi aure kaza.
Dangin kuma kin ja, dangin ma. Te.
Ɗayan biyu dai, ko dai kaddara ta sa an sake ki, to guda ɗaya ne, daga ɗayan kika koma ba za ki ƙara fitowa ba sai dai mutuwa ko wani abu.
Amma ki ji an ce.
Ko kuma idan yanayi ya faru ko wani abu, mai gidanki ne ya rasu, sai ki a zo a aure ki. Ba auren ne ya mutu ba.
Sosai kam.
Yawanci zaki an ce mai gidanta ne ya rasu.
Kuma a lokacin ma mai gidan nata yana rasuwa, sai a ga wane ne makusanci, in kani ne shikenan sai a ce masa kawai Sai a ce to kai
ake yi. Ana gama su abin da ya shafi ta kaba da dai sauran sani ba, sai kawai aka ga an ci an juye kawai an yi auren.
Ba za ma a san wani ma ba zai Ƙwarai da gaske.
Wai dan ka a fito dai a ce mata a ce kaza, a lissafa ko a ce bazaura ce ita ko wani abu. Amma yanzu ka duba abubuwan da ake tunda kin san in kin fito sai kin yi aure.
Wallahi Asma'u ba daɗi. Dan
Wani yanzu ka duba auren nan da aka yi a Tijjani, a gaban ka na zaunar da baiwa Allah nan, na ce mata kin tabbatar kina da yaƙinin kin tantance wannan auren da kike nan da nan, barin ki tafi, barin ki dawo, barin ki tafi, ki yi haƙuri, ki tantance, ki tsaya ki yi.
Wallahi. Da gaske. Wallahi.
Ta ce ai ba komai, ta tantance, ai kaza kaza.
Tana shiga.
Ka duba wahalar ta turo mana, ka duba irin abubuwan da ta faɗa.
Tashin hankali, wallahi tallahi.
Kin yi aure kina da ƴaƴanki?
Wani abun ma fa in aka furta shi sai ka ga
Ba a ce ki zauna ba aure ba, ba zai dama a ce ki rinka rayuwa ba aure, saboda ba daraja bace, ba mutunci ba ne, kuma mutuncin ki da daraja ki za ta sauka ƙasa.
Ai darajar ya mace dama gidan mijinta.
Ɗakin Ko to amma ki duba ki gani wani irin aure zaki ki duba Da mutunci da daraja wanda kika san in kika aure shi ba zai wulaƙanta rayuwarki ba, nan da nan ya fito da ke, bayan ya fito da ke kuma sannan wai ya zo rinka wai bibiye kenan zuwa yana siya miki shawarma, yana siya miki fara, yana siya miki ya kasa siya miki kina cikin gida.
Sai kin tantance. Da can lokacin da kina cikin gidan da sai miki ba Kuma da kin magana tsangwala, wani ma ya sa hannu ya mare ta, Asma'u, dan akwai kes din da Akwai kes din da, Asma'u, na kashe kes ɗin nan, Asma'u, ni ma har yanzu wannan abu in na tuna wannan abun yana tayar min da hankali.
Saboda kasuwar buƙata. Kuma kina ta bin sa.
Wai kuɗi fa ya bata, Asma'u, ita ta je ta auri wani, shi kuma wancan kemamas ya ce ya gama ta aure ya ki saki. Yana wai akwai lokacin fa da ya tura mata cewar wallahi da kansa zai zo gidan, sai ka ce wanda igiyar auren wancan din yake hannunsa. Ya je, Asma'u, ya je ya sallama da ita, ta fito soran gidan nan, wai suna magana, wai ya ringa marinta. Asma'u, ni wannan abin ya Abin nan ya tayar min da hankali.
Laifinta ne. Daga nan da kika nuna baki da daraja a gurin kowa ma ka zai A gurin miji ne kika nuna baki da daraja, haka zai ɗauke.
Ai shi yasa alhamdulillah. Yawa, shi yasa da ma yawanci irin wannan
Kowa duk wanda kaga ya zubar da darajarsa da mutuncinsa, shi ya so.
Inda ba dan ta yi haka ba, ke kika fi kowa soyayya da za a zo mutumin da ba irin Kuma irin
Mangaro da jiliyo ma. A karewar soyayya a ato kuma nan fa muna daga cikin, ni kaga shugabar masoya ce ta duniya, dan duk wani abu da ya shafi so da ƙauna ina tattare da shi a tattare, amma ba na goyon bayan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Ba zan goyi bayan irin waɗannan wakaci waƙa tashin ba na saban Allah, dan saban Allah ne.
Gaskiya dai kam.
Ba zai yi a ce misali ba ku yi zaman aure ba, kun ki zaman aure. Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku raya sunna, ku raya sunna kuma ku hayyafa, in yi alfahari da ku a ranar gobe kiyama.
Eh, sosai kan.
Ku ki zaman auren, ku tabare, ku ki zaman auren, ku lalata, ku tsinka, ku sa igiya uku ku datse, sannan ku zo daga baya ku rinka ɗauki ɗaiɗai kuna tafiya da su matan, kuna ɗaukar su suna zuwa.
Sosai kam. Kuma musamman,
Yanzu kai da ka san da buƙatar taka, kai da ka san ta ne maka rana, ke kin san ya nemi miki rana, kin san ku ne daidai da juna, kun haɗe, kun tabbatar kun yi daidai da juna, amma kuka watsar da auren.
Wallahi tallahi.
Sannan yanzu kuma ku da daga baya ku ta wani yan zagaye zagaye, wannan ya lauko ta nan, wannan ya ta nan. Kuma kuna da ƴaƴa.
Shedan ku je ku ta Kuna ta ɗora shedan kanmu.
Babban takaici ma 'ya'yan nan kuke zindimawa tashin hankali. Dan misali mutum zai zo neman aure, dan ita wannan din godi, ita wannan da nake gaya maka da 'ya'yanta fa 'yan mata har da saurayi ma wanda ake tunanin za a mai aure.
Sosai kam. Sosai kam.
Yanzu misali sai a zo a ce za a yi aure, a ce ai sun rabu da Da uban, amma mata tana ta bin sa can inda yake aiki, ba kuma auren tana Allah ba background mai kyau.
uban. Kenan abu ya hargitse. Babu.
Ba gidan aure ba ne.
Kana ma zuwa gidanku ana tambayar wace ce.
Ko ka je can kaga yarta zaka aura, kana zuwa an ce tana ina, sai na baban ina ba, sai a ce to eh baban, kuma sai ka je gaishe da baban can inda yake, sai kaga uwa, kuma uwa an ce ba aure, Kuma an ce zaman 'ya'ya ake, kuma sannan 'ya'yan ma ba sa can.
Sai kaga uwa an rabu. Wallahi yawanci za
Da a ce da 'ya'yan ma irin suna nan Kuma ba wai ni wayannan zaman 'ya'yan da ake ba fa wani shahararren girma suka yi ba da za su ce za su yi zaman 'ya'ya.
suna haɗe. A ai yawanci, Asma'u, ma cewa aka in shari'a ma abin da ta riga ta ce, yawanci ko da misali in ana da ragowar misali sakin, Misali ko saki ɗaya ta yi Yawa, yi mata saki ɗaya dan a samu a koma, shi aka ce ta yi idda a gidanta.
In kin yadda. Dan a samu a koma. Wai zaman To me yasa ba za a yi zaman 'ya'yan na aure ba?
Babu.
A yi haƙuri da auren, a yi haƙuri, misali ko da wani abu ne ya faru, ki kalli 'ya'yan ki yi haƙuri, ai 'ya'yan za ki kalla, tunda wasu na cewa zaman 'ya'ya suke yi su haƙura. To me yasa biki kalli 'ya'yan kin haƙura ba, sai da ya sake ki za ki zo ki zaman 'ya'ya?
Kuma ni abin takaici a Sama'u, wallahi yanda shedan yake zigawa ake irin soyayyar, sai ki rinka Sai ki rantse sun fi kowa iya soyayya, amma kuma ana dan me yasa kuma to ba za a yi wannan soyayya a gidan mijin ba, sai da misali aka samu to na ƙofa ta
Ai, rayuwar zaka gani. Ita dai domin fahimci ita soyayya kenan a waje tafi.
Haka to ai yawanci wasu zaki ga yanzu Asma'u, in suka zo suka fara kafin neman auren, ba sai ki ga sai ki ga a ƙofar gida ya zo zance, ko akuya ce ta zo gilmawa ta sauran gidan, sai ya ɗan jari gasa haka, sai tunanin ko kanin mahaifinta ne zai fito ko kuma wani nata ne zai fito.
Yau da
Sai ya fito sai ga akuya ce ta fito, saboda tsabar ladabi in ya ga yaro dan gidan ya ringa terere da shi, ko da yaron
Sai dan baske dan Aliyu dan amma da zarar an zauna.
Ai a lokaci
Ka san me? Akwai wani abu da yake faruwa, akwai yau da gobe. Ita yau da gobe wani abu ne guda ɗaya.
Ta ƙi wasa.
Misali da duk bala'in zuwan sa zance, ko kai baba da kai shekara kana zuwa zance, ai dai duk zancen kai ka tafi gida.
To amma Asma'u, kin ga wannan
Misali nake gaya maka, ai sai ka koma gida ko ka kwanta.
Sosai
Kuma dole zancen da zaka je wani lokaci ba ai ba da tun safe zaka je har dare ba. Kaga tana da space da safe har zuwa yamma, wata sai da daddare zaka je.
Zuwa yamma.
To wannan gap ɗin, shi ɗan adam, duk ɗan adam ɗin da ka sani a duniya yana neman wani gap wanda zai yi rayuwarsa ba tare da wani ya zo ya takura masa ba.
Wani sa'in ma da rana zaka je.
To amma matsalar shine wannan zama ne na dindindin. Idan da misali idan ta tashi ta fito, za ta yi kwalliya, ta tsefe, ta yi duk wani abu da ya dace, ka gane, irin wanda za ta burge shi ko ta yi wani abu, duk za ta iya yin wannan abin, ka gane, na ta burge shi, na ta ja hankalinsa, na irin ya gane cewa irin mai kyau ce ko ma mara kyau ce, duk za a sa su Aisha do su barbada kumatu su wane ne su jan baki, duk a ja hankalinsa don ya ga cewa ita yana misali tana burge shi ko kuma shi yana burge da shi ma, duk zai ta wannan abubuwan. To shi a inda gizo yake saka shi ne, idan aka ce an yi aure, na farko dai anan zai sakatare zai saki baki ya bacci, ka gane?
Sakataren na local
Ka gane, idan mun shari da wata san yana mun shari, wata kila ba ma ta san mun shari, haka zai rinka gurzuna mun sharansa.
Kamar an yanka sa.
Kamar yawa.
yana so Karasa.
Sannan zai tashi, idan kana buƙatar ka ga kyakkyawan mutum ko ka ga yanayin yadda Allah ya yi shi, to ka je mutum ya tashi daga bacci ko mutum ransa ya ɓaci, da hanya ce ta ganin mutum yanayin yadda mutum yake, ka gane? Saboda ai idan kana a nutse ba bacci kake ba, ai akwai abubuwa na gyara rayuwa da kake na wannan dan murmushi, yar dariya, dan fara'a, dan wani abu, ka gane, na jan hankali wanda ba za a gane wani abu ba. Amma idan yayin da ka haɗe rai a lokacin da za a ga munin ka na farko kenan. To sai aka ce kuma ka tashi daga bacci.
Bacci.
To idan ka ta haka zai tashi daga bacci, komanda yana tashi daga bacci, ita ta fara ganin ta. Shi yasa ake cewa ma mata, duk inda aka yi karki sake mijinki ya riga ki tashi daga bacci. Duk abin da ke ki rinka riga shi tashi. Kina tashi ki fella wanka, ki kwalliya, ki kyau, ki zauna. Da kin dan tashe shi, tashi tashi tashi, dan hobby na yana dagowa ya kalli fuskar nan take, ya kalli kyau, kin yi kyau.
Sai an kai ma ruwan wanka, an yi waye kaza,
To sai ki ji zuciyarta ta kwanta, to an kai maka ruwan wanka, ga abinci, ya je ya wanka, yana kallon ki da kyau, kina cin abinci kina. To amma in dai za a tashi ba
Kayan ma da zai sa ya je da su a gefen gado.
Yawwa, amma ki tashi, zani daban, riga daban, a wani shagide, fuska duk ta kumbura, wataƙila ma jiya da kika ci abinci bike wanke baki ba, nan dan abun irin miyau ya taru, nan kwantsa, nan waye, kin ka gane irin wannan abu.
Kamar yadda Tabar ga zuci. Mun nan.
To irin to sai to yau da gobe yana ta ganin ta haka, kuma ya fita, yana fita sai ya karo da yan mata masu kyau, ya karo da wata mai kwalliya, ya karo da kaza da kaza.
Kuma da ba su fi ta ma kyan ba.
To wannan zaman na yau da gobe shine zaman da ma'aurata ba sa iya jurewa. A nan ne ake samun matsaloli. Shine zaka ga an yi wannan saki da muke magana, ina aka yi sakin kuma daga baya to wai kuma barka ji bonono aka ce rufin ƙofa da barawo. Abin takaici da bakin cikin shine, Baba Tijjani, wai sai an yi sai ta da kwalisa, sai a dawo fesa ta dararraka, saka kaya damu, saka menene, duk fa a gidan ya kamata a ce duk an yi wa'annan harkokin, amma duk ba a yi ba, wai sai da aka rabu. Shi kuma da yake shi ma bi ni muje ja ni muje kasuwa, shi kuma sai ga lokacin a'a sai shi Sai ya ƙawata mata ita, sai ce a ai kaza kaza kaza, shikenan.
Gaɓotari.
To kuma kaga ba aure, an yi saki uku, To shikenan sai a samu wannan gabata wancan al'amarin da ake.
Sai waya.
To duk wa'annan abubuwan da ya gaskiyar magana idan ba gyara su aka yi ba, Kuma ba a fahimce su ba, dole ne a dinga samun matsala, baba.
Gaskiya ne. Kuma abin da zan dan ƙara haske akai, Asma'u, yawanci na yanayin yadda zaki duba ki ga misali yadda zaki akan kanki, wanda za ma ki ja shi, wanda ke akan kanki kusan har ya ma ya furta maganar zancen wannan sakin ma, to ki tabbatar kin kare wannan abin. Na menene shi? Na abubuwan da zaki, kamar yadda kika faɗa Asma'u, cewa da zaki bi ki gyara yanayin jikinki da komai, wanda misali shi akan kansa zai kafa duk fitar da zai tabbatar da cewa a ai ba wata mace da zai ganta a waje da zai ɗauke mata hankali, wanda zaki ga cewar akwai magana, Asma'u, magana wannan sai kin same ta wanda zaki ga cewar bata iya ma kalaman da zaki ma magana ba, wanda ƙarshen ta ma ne yana tashi ko ma yana cikin baccin ma za a je a ce tashi, kana cewa tashi, zai ga tunanin ko an gyara masa guri ko kuma an kai masa ruwan wankan. Asma'u, zai tabbatar da cewar yanayin a ai duk abu ko ma ya gyara. Kina tashi zaka ce to magana ma da zaki cewar ba zaki masa magana mai daɗi ba, ba ni me zaki bashi, bashin da ake bunka. To kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, saboda shi mai gida duk kalaman da zaka yi masa, ki masa kalaman da wanda zai tabbatar da cewa eh gaskiya wannan ni fa kin riga kin burge ni, wanda abubuwa wanda koda mace ce misali ya riga ya ganta a waje ba za ta iya ɗauke hankalin ta gidan ba. To amma sai ki ga yawanci kusan mata suna da irin wannan sakacin, kina zo akan kanki sai ki lalata lamarinki, me ko ki lalata lamarinki, kin bar duk wani abubuwa wanda ya kamata a ce. To shi kuma a wannan lokacin da zarar ya ga irin abubuwan ya riga ya fita daga ransa, to shikenan a lokacin Allah Allah yake ki aikata masa wani abin da zai yi ƙoƙari ya sallame ki. To yana wannan sallama taki kuma, to shi kuma shi dan a wannan lokacin zai yi tunanin ya samu abin da zai gaba wanda zai zo ya ringa nema, wanda zai bai haɗa ku. Kuma da an zo Asma'u, an zo ana irin wannan abubuwa, sai ki ga nan da nan tashin hankali, hatta irin magana wadda zaki masa irin ta kalami. To kuma wai a waje lokacin da zarar ya riga ya sake ki, wai a wannan lokacin za a fara mamake miliyan ya kai ba kai ko ne ba, duk irin wani abun da ka zo ka ja. To shi kuma gabotarin sai ce a aiki haƙuri kenan, kaza kaza kaza, irin wannan abun. To shikenan sai shaidan an samu gaba, to za a shiga yanayin da za a zo kuma a samu matsala. To amin saboda annabi.
Mun dace mu dafe.
Mun dafe din kuma mu riƙe kankan.
662008885 shine na da zamu haɗu duka gabaki ɗaya. 07052530029 layin turo da saƙo. Bari mu je ga waya tana nan gaban ka, baba.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin, alaikum salam warahmatullah. Da muke tare?
To alhamdulillah, Hajiya Asma'u tare da Malam Tijjani, barkan ku da wannan lokaci.
To barka da wannan lokaci, ga ka a cikin shirin wannan rayuwa, ka ji abin da muke tattauna ko?
Gaskiya na tun daga farko har ƙarshe, Usman Rigafa da ne akan layi.
To dan mutan Rigafa da ya menene gudunmawa ko shawara ga wanda suke irin wannan halayyar?
To gaskiya dai kamar yadda kuka tattauna, amma akwai wata magana wadda Malam Salihu ya yi tun a can baya, wadda yake cewa akwai iyayen da kwata-kwata bai kamata ma su zama iyaye. To tabbas wannan abubuwan da yake faruwa hakan yana taka rawa sosai. Ya shiga matashi ne kwata-kwata bai ma sanya tsarin auren yake ba, daga ya ɗan fara samun kuɗi sai ya je ya tattako aure, bai tsaya ya sai ya san tambayi auren yake ba. Yawanci za ki ga kalaman soyayyan nan su ake ji, Hajiya Asma'u, ina son ka, kana so na. To a tunanin samarin nan zai yanzu gaskiya ko da an yi auren suna tunani ko hakan ne yake ɗorewa. Ni shi yasa gaba ɗaya kalaman soyayya ma haushi yake ba. Da fatan dai za a haɗu a gyara. Usman Rigafa da gaskiya.
Ba Rigafa da soyayya kin ji Asma'u.
Wato kalaman haushi yake bashi. A kalaman soyayya ba laifi ba ne ba, amma yanzu ma an daina amfani da su, zamani yayi ma a updating ake yi. Ba zancen wai ina son ka kana so na ake ba, zancen reality ake.
Ya mudubin zuciya ta.
A da an daina ni barin wani mahaukaciyar rayuwa ta wanda wani in baki ba zan faɗa. Kai ka taɓa ganin da ya faɗa rijiya tun da ake za a faɗa Na taɓa ina jin ruwa na is okay, sai ta ce yanzu ana wani ya nake ce masa a'a matsa kusa da ni na kamar Kar ka je ka zindama ni, kana zindama ni, ka je ka dai ai wallahi kina faɗuwa sai dai mai dirango ga baki.
Transformer kai Asma'u.
Na ce kai, wallahi ban yadda ba. Baki yadda ba? Na ce sun ban yadda ba. Kana kallon na faɗa zinduma a ruwa, kai ma ka ƙara. Na ce ai ni ba zan ma so ka faɗa ba, na fi son idan misali kai sauri ka je ka nemo min agajin gaggawa.
Gaskiya, amma wani soyayya
An daina wani zancen wani, ai reality ake, ana magana da abin da yake na zahiri. Kawai ka nuna mata ƙauna da soyayya a zahirance, ba wannan zancen ba.
Kin san akwai matan da Matan da in ba wannan kalmar kai musu ba, ba za su iya gane kana son su ba. Shi so ai kalbi ne, a zuciya yake.
A gwada shi a zahiri. Wannan ya ce salam baby nice, Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya haka yana faruwa sosai, amma wani lokaci da laifin iyaye, ba sa son akan laifin 'ya'yansu. Idan ka je sai a ce ma baka da haƙuri. Daga Aminu Bashasha Abbar Ramadan, Unguwa Uku. To Bashasha, duk muna magana ne akan da yawan masu koman. Wani ya ce assalamu alaikum Asma'u, muna miki fatan alkhairi. Gaskiya wannan balahira tana faruwa, don akwai wani mutum a makotanmu, wallahi shi ma haka yake, sun rabu da mata amma kullum suna makale da juna. Allah ya shirya, amin. Sako daga Baraka Sidiya. To muna godiya Malama Baraka. Wani ce salam malam da anta Asma'u, ina muku barka da rana. Malam, mijina ne mun rabu da shi da yaran mu biyu, amma ya bar ni da wahala. Dan Allah malam a bashi shawara, kuma malam a bamu addu'a dan Allah tashi lafiya. Da zai bari malam ya zo.
Yawa, mu ai
Ɗalibai ne da ana ban dai san kai ba dai ko?
A'a, ni na almajiri ne.
A to ai kai din ma dai ai duk a iya wannan ko?
Na Asma'u, ai wannan amma sai dai abu wasu Malam Nura, wannan za mu sa ta amala insha Allah.
Gaskiya ne, kuma ai a mahanga ma dai ai ya kamata ya ɗauki wannan ɗin shi.
gaskiya Saboda gaskiya Haƙƙi ne dama, in aka zo ma yin auren ma ai sai an ba mutum shari'i.
Ko ba haka ba? A gurguje barista ya kira kuma lokaci ya cin mana. Lokaci ya cin mana, barista.
Barka da wannan lokaci.
Barka dai, sai dai cikin minti 1 lokaci ya cika.
To ban sani ba ko muku fatan alheri, amma wannan kalamai na soyayya na wannan zamani, ke san abin da ake kira a faɗa a baki zuci bai zuciya ba san ana yi ba.
Ta gina bata shiga ba.
Kana ji ma ka san ba.
To shi ake shi a wannan zamani muke ciki. Sai dai Allah ya mana mai kyau.
Amin.
Amin, amin.
Ina gaida Malam Aminu.
To muna godiya.
To shi ke da ana godiya sosai yana Tijjani, yana godiya wala Aminu, sai gobe zai shigo.
Haka ne.
Eh, haka ne.
Ga kuma lokacin ma iya daga wai ko kuma gaskiya
A'a, ai lokaci ya riga ya ci mana, Baba Tijjani.
Na'am.
Sai dai mu karkare a shiri na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka.
Amin, amin.
Wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe, Allah ka gafarta mana.
Amin, amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin, Amin,
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin, amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu kuma da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin, amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. A madadin abokin tiritiri Baba
Tijjani Abubakar Alfindiki.
To da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, Asma'u.
Da dukkanin abokanan aiki ma, Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna na shirye shirin kamar yadda aka ji, inda nake tare da ku a wannan zango na tsarin gabatar da shirye-shirye, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM muryar zamani. Mu huta lafiya.
Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayu.
Ki taho nan da takama har inda ni nake, zan ɗauke duk wani hidima na ke kiwar sake. Wannan haka ne na saba, wajibi in yi bajinta.
88.5 Dala FM Kano. This is Baby Nice. Baby Nice. Asma'u Sadiq. Muryar zamani. Takun hauniya daban da tsallan kwaɗo. Mai laya, kiyaye mai zamani. Domin sawun giwa ta niya taki na raƙumi. Dala FM, muryar zamani. Mai tafiya da zamani akan mita 88.5 zangon FM.